Umda Umdatul Ahkam ina ne za a tashi? An shiga cikin masu alal hufai eh gusul min al-janaba. To, Bismillahir rahmanir rahim. Babul gusli min al-janabati ko babul janabati a wata nusa. Babu game da wanka daga janaba ko babin janaba ita kanta, bayani akan janaba. A wannan babin Makadisi, Allah saka masa da alheri, ya kawo hadisai har guda takwas. Alhadisul awwal, hadisi na farko, an Abi Hurairata, an karɓo daga Abi Huraira, Allah radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama laqiyahu, ya game da Abu Huraira fi ba'ari turuqil Madinati, a sashen hanyoyin Madina, wa huwa junubun, alhali shi Abu Huraira radiyallahu anhu yana cikin janaba. Fan hanastu, Abu Huraira ce sai na zare jikina minhu daga gare shi, fa zahabtu fagata saltu, na je ne wanka, sun maji'tu, sannan na dawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Faqala, manzon Allah ya ce da ni: aina kunta, ina ka je ya Aba Huraira, kai Aba Huraira, ina ka je? Ala, Abu Huraira ya ce: kuntu junuban fakaritu aw ujali saka wa ana ala gari tsara. Ya Rasulallah, ai da can da muka gamu ina cikin janaba ne, sai na ki a ce in zauna tare da kai alhali ban da tsarki. Faƙala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: subhanallah, subhanallah, abun mamaki, innal muslima wa fi ruwatin almumina la yanjisu, ai musulmi ba zamowa najasa, musulmi baya cikin ba zamowa cikin najasa, musulmi ko da yana cikin janaba tsantsarka ne.
Na'am.
Haka ko a wata ruwayar mummuni baya zamowa cikin janaba. To a wannan hadisi da Buhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Sahih da Ibn Majah duk sun ruwaito shi. Shi yasa duk masu littattafan nan guda shida sun ruwaito shi.
Na'am.
Wato illa iyaka a ruwayar yadda Musulmin ya ruwaito, yadda Maziri yake faɗa, akwai nau'i na inkiɗa, domin a tasar ruwaya ya ruwaito shi ne daga Amidu Ɗauyin, daga Abi Rafi'in, daga Abi Huraira. To shi kuma wato tsakanin Hamidu ɗin da Abi Rafi'in akwai Bakar ibn Abdullahi Muzanni, yadda shi Buhari ya fidda hadisin kenan da masu Sunanul Arba'a. Haka ma Ibn Abi Shayba da Imam Ahmad suka fidda hadisin a musnadansu. To wannan dai game bayani kenan akan isnadin hadisin. To kuma akwai ma'anoni da yawa a ciki. Babban ma'anar da za a fahimta a wannan hadisin shine cewa shi musulmi a da halin da yake yana cikin tsarki.
Na'am.
Yawwa, ba a hakikaninsa ba a cewa ya zamo najasa.
Na'am.
Yawwa, ko da an ce yana tare da kari ƙarami ko kari babba, amma duk da haka dai shi tsatsarka ne. Yawwa, wannan cewa sai ya yi wanka saboda janaba ko sai ya yi alwala saboda ƙaramin kari, don a tunatar da shi matsayin tsayawarsa gaban Allah ne, amma ba wai don shi a kansa ya zamo najasa ba.
Na'am.
Wannan kuma subhanallahi wato kamar kalma ce da ake amfani da ita don a nuna mamaki, don a nuna mamaki daga abu. Idan Larabawa su mamaki abu sukan ce subhanallah. Yana daga cikin hanyoyin nuna mamaki. Kuma hadisin nan yake nuna cewa wato ba lalle dan mutum yana cikin janaba sai ya gaggauta wanka ba. Idan da ce mutum sai ya gaggauta wanka, ai da Abu Huraira ba zai fito daga gida ba sai ma ya yi wankan ko sai zan, amma ga shi ya fito har kuma suka game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ga wasu da manzon Allah ita ce ta sa ya gaggauta yin wankan.
Na'am.
Illa da iyaka a koyaushe a musulmi ya zamo baya cikin janaba, ma'ana in janaba ta same shi ya gaggauta wanka to yakan zamo yafi, amma ko kaɗan haka ɗin ba wani sharadi ba ne, abu ne dai wanda yake kawai mafifici ne. To kuma wannan hadisin ya zo cewa ya nuna cewa musulmi dai ba zamowa najasa da halin yana rai da salin ba yana matacce, yadda ya zo a hadisin Muslim cewa al-muslimu, wato hadisin cewa al-muslimu la yajuzu hayyan wala mayitan, Musulmi ba zama wa najasa da yana da rai da bayan ya mutu.
Na'am.
Shi yasa zancen da ya fi ƙarfi hatta a masabar Malikawa shine cewa mushen ɗan adam ba najasa ba ne, ba wai kamar yadda masalan mai Iziya ya kawo ba cewa mai tatul anbiya'i a mai tatul adami gairal anbiya'i najasatu, cewa mu gawon mutum in ba ta annabawa ba najasa ne. Wannan kaulin ko a masabar rauna ne. Yawa, wato kuma akwai malaman ma da suka ce hatta shi kansa kafiri ba shi a kansa ba shi ne najasa ba, itikadinsa da kuma rashin gudarsa ga najasa shi yasa ya zamo kamar najasa. Har Allah ya faɗa a haƙƙinsa innamal mushrikuna najas, an cewa mushriki najasa ne. Ba ka ga wajen Malikawa da a ce yawun kafiri zai taɓa musulmi ko zai taɓa tufafin musulmi, ai bai zamo najasa ba, yana nan a matsayin ɗahiri, yana nan a matsayin ɗahiri. Wannan yawon na kafiri ba za a ce najasa ne ba, dan an ce a masabar Malikawa yawon duk mai rai ma ɗahiri ne, ko da kare ne, ko da yawon kare ne. To alhadisu sani, hadisi na biyu, an Aisha ta radiyallahu anha, an kabar sai da Aisha Allah kare da gare ta kala tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza tasala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai wanka min aljanabati, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza tasala min aljanabati, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai wanka daga janaba ga sala yadai, yana farawa da wanke hannayensa, wa tawarra'a wuru'ahu lis-salati, yayi alwala irin alwalar da yake dan sallah, sun magta sallah, sannan yi wanka, Yusufu ya halilu biyadihi sha'rahu, sannan ya tsatsefe gashinsa da hannunsa, hatta idza zanna annahu qad arwa bishratahu, har yayin da ya zaci cewa ya kosar, ya tabbatar cewa ya kosar da fatarsa, a fara alaihil ma'a, sai ya zuba ruwa akan kan nasa salasa marratin, har sau uku. Wato da farko yana jiƙa yatsun nasa ya sassa kamar ya taje gashin kansa, sai ya tabbata ko ina a kan nasa ya ji danshin da yake wannan hannun nasa, sannan kuma ya kamfato ruwa ya zuba a kan nasa sau uku, sau uku. Su magasar sa'ira da sada, sannan ya wanke sauran jikinsa. Wa qalat, sayyida Aisha tace kuntu agata silu ana wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ina in wahid, mukan yi wanka, nakan yi wanka ni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga ƙwaryar ruwa guda ɗaya, na ga tarifu minhu jami'a, muna kamfatowa daga ruwan gaba ɗaya. Wanda wannan hadisin Buhari ya ruwaito shi, Buhari ya ruwaito hadisin nan har guri takwas, ya ruwaito hadisin nan har guri takwas. Haka nan Muslim ya ruwaito hadisin, amma shi waje ɗaya ya ruwaito shi. Abu Dawud ya ruwaito hadisin har waje uku, Tirmidhi ya ruwaito hadisin har waje biyu, Nasa'i ya ruwaito hadisin har waje huɗu, Ibn Majah shi ya ruwaito hadisin waje uku. Shi Nasa'i ma inda ya ruwaito ya haura ma hudun, ya ruwaito a wasu wuraren bayan wannan guda hudun. To shi dai hadisin yake nuna irin siffar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake wanka, wankan janaba, cewa yana wanke, yana fara tattaje gashin kansa da yatsunsa, sannan kuma yana wanke kansa uku, amma sauran jikinsa kamar kenan zahirin hadisin sau ɗaya yake wankewa, a ba sau uku ba. Wannan ne yasa su Malikawa suka ce shi mai wankan janaba wata silisu gasil ra'asi, an so ya ukunta wanke kansa, wato ya wanke kansa har sau uku. Kuma wannan yake nuna cewa shi ya halatta mace da miji su wanka lokaci ɗaya a waje ɗaya, haka ɗin cewa ai ba laifi ba ne. To sai hadisi na uku, alhadisu salis, hadisi na uku, an Maimuna ta bintul Haris, an karɓo daga sayyida Maimuna ya Haris, zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, mata Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kala ita sayyida Maimuna, da yawa daga malaman tarihi suna faɗa cewa ita ce ta ƙarshe a matan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura. Ya aure ta lokacin da aka yi umratul qara'i, umratul qara'i. To sai da Maimuna ta ce wa ra'atu li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam uru aljanaba, na ajiye wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ruwan wanka daga janaba, fa akfa bi yaminihi ala yasarihi, sai ya Karkato da ruwan da hannunsa na dama ya zuba akan hannunsa na hagu marratayn aw salasa, sau biyu ko sau uku. Sun magasala farjahu, sannan ya wanke al'aurarsa. Sun mararraba ya bil ari, sannan ya sa hannunsa akan ƙas ya dirje, awil ha'id, ko a jikin bango, marratayn aw salasa, sau biyu ko sau uku yake haka. Sun mata marmara, sannan ya kurkura baki, wasan shaka, ya shaƙa ruwa a hanci. Sun magasala wajahu, sannan ya wanke fuskarsa, wa zira'aihi, da hannayensa. Sun ma'afara ala ra'asihi, sannan ya zuba ruwa ga kansa. Sun magasala jasadahu, sannan ya wanke jikinsa. Sun matanaha, da ya gama wanke jikin bai wanke kafafunsa ba sai da ya matsa daga wajen, sannan ya matsa ɗan kaɗan, faga sallar rijlaihi, sannan ya wanke kafafunsa. Qalat, sayyida Maimuna ta ce, fa ataituhu bi khirqatin, na kawo masa wani yanki dan ko zai goge jikinsa, wato na kawo masa tufafin da zai tsane jikinsa in yana buƙata. Falam yurida, bai nufi amfani da wannan yankin da na kawo masa ba. Waje ala yanfurul ma'a biyadihi, ya haɗu yana kaɗe ruwa daga jikinsa da hannunsa, wato yana haka yana kakkaɓe ruwan daga jikinsa. Ita dai sai da Maimuna, akwai wanda suka ce hadisan da ta ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya 46 ne, wanda da Buhari da Muslim kowanne a cikinsu ya ruwaito bakwai, sun gama akan ruwaito hadisai bakwai nata. Sannan shi Buhari ya ruwaito hadisi ɗaya nata, shi kuma Muslim ya ruwaito hadisai guda biyar nata.
نعم.
Ita dai an faɗi yadda aka faɗa a baya, manzala sallallahu alaihi wasallam ya aure ta shekara ta shida ko shekara ta bakwai. An ce a watan, wasu suka ce a watan Shawwal, wasu suka ce a watan Zulqa'ida yadda aka ɗaura musu aure, amma sai a watan Zulhijja ta tare. Wato ita dai, wato Abdullahi Abbasin yana cikin wanda suka ruwaya daga gare ta, wanda shi Abdullahi Abbasin kamar ɗan yatta ne.
نعم.
Da mahaifiyar Abdullahi Abbasin da ita Maimuna duk ƴaƴan mutum ɗaya ne, duk ƴaƴan Harisu ne. To alhamdulillah, wato sai mu kwana a nan ko a tashi alhadisu rabi'u. To alhamdulillah, Allah ya amfana da mu, Allah ya gane da mu ilimi, Allah ya saka wa malaman, Allah ya saka wa malaman.
آمين.
Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى هادي إلى صراطك المستقيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.